Wannan babban bala'i ne, babban tashin hankali ne. Shi yasa wannan akwai ƙalubale da kuma jan hankali ga ƴan uwa musulmai da yawa, musamman yau idan mun kalli wato hanyoyi na wato bin addini a cikin musulunci a yau, za mu ga akwai wanda suna nan akan tafarkin magabata tun daga zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin tabi'i tabi'ina. Wannan dai wanda aka cikin namun sunan nan tun daga ubadu, zuhadu, sufiya. To a wannan makaranta ta sufaye akwai aji aji, wanda za ga ɓangaren guri kaza ne, wannan ɓangaren guri kaza ne, amma dukansu tasawuf ya haɗa su baki ɗaya, tsarkin zuciya. To wasu kuma za ga su ba akan wannan suke ba, su suna da nasu tafarkin, an gane, wanda mun gansu, mun ji irin abubuwan su a zahiran wannan, wasu ga sunan an kansu a karance, wasu kuma an gansu a aikace. To da zai yi a amfani da hankali da tunani dan a samu talifi ga al'umman musulmai, to da shikenan kowa sai ya tsaya akan fahimtarsa. Da wannan zai zama to za a yi wannan da an huta. Misali a ce zamanin Imam Maliku a matsayinsa na mujtahidi mutlaki, amma bai inkari ga Abu Hanifa ba, kawai sai ya ɗauka shi abin da yake a kansa shine sawaba, an gane ko? Yawwa, amma bai raina na Abu Hanifa ba, sai dai kawai zai ce shi ina karhanta abu kaza. Baka taba jin Imam Maliku ya ce abin da Abu Hanifa ya yi a guri kaza ba bid'a ne ko shirka ne ko kafirci ba ne ba. Sai dai kawai ya ce a mazhabar sa wannan abin makaruhi ne. Haka nan idan ka ɗauko Shafi'i ɗalibin Maliku, shi ma bai taɓa kallon abin da Maliku ya da cewa ya zama ɗan bid'a ko ya zama mushriki ko ya zama kafiri ba. A'a, kawai dai zai ce shi wannan abin da suka saba a kansa shi wannan makaruhi ne a gurinsa, makaruhi ne, amma shi a gurinsa babu laifi, ba wai haramun ba ne ba. Haka nan Ahmad dan Hanbali, ɗalibin Shafi'in, shi ma bai taɓa inkari kan Shafi'i da cewa ya zama ɗan bid'a ko ya zama mushriki ko ya zama kafiri ba. To me zai sa idan wa'yancan, ko da ke abin a fili yake, wa'yancan malamai ne ko su kuma ne yanzu abin da ake faruwa sai da ai hankali kawai. Wannan shine bambancin, ba wani abu ba, shine bambancin. Wayancan malamai ne, mujtahidai ne mutlaqai, kuma ɗaliban su su ma sun karantu malaman ne. To amma yanzu da kawai aka waye gari kowa ya zama malamin kansa, kowa ya zama shine mai musuluntawa mai kafirtawa, kowa ya zama shine mai faɗar daidai, komai da kamar da gurinsa ake ɗauka. Kai ko littattafan mutanen nan ka duba, za a ga rashin tawaru a cikinsa ya fito fili. Yanzu ran na fa wani littafi na gani a cikin 'yan zamanin nan, wai sunansa Anta Tas'alu wal Islamu Yujibu. Kana tambaya musulunci yana baka amsa. Na ce a kana zai bashi amsa, ina ruwan musulunci? Kaga wannan shine ba za ka taɓa jin irin wannan bunƙasar a gurin malamin ba, sai ka ji tawaru'u, an gane ko? Yawwa, sai ka ji tawaru a cikin hatta a wajen sunan littafi. Amma ka ji ana faɗa, ana kambamawa, ana girmamawa, to wannan sai wa'anda kai ka san akwai gyara a cikin al'amuran. To shi saboda haka babban kiran mu a nan, a su kansu abin yana damun su yanzu, su da suka kirkiro wannan abin, abin yana damun su yanzu. Kuma kullum muna maimaitawa. Yanzu misali wanda ya kalli a wannan zamanin namu irin yadda ake yi, da an kalli mutum ya ɗau carbi ya je zikiri, zikirin nan wazifa ce, zikirin juma'a ne, a mi'adi ne na Ƙadiriya ko wani abu makamancin haka, kawai kallonsa ake ɗan bid'a. Ɗan bid'ar wato shi wani suna ne ma da ya tasirantu, kawai duk wanda aka same shi akan wannan ɓangaren sunansa ɗan bid'a. To mu abin da muke faɗa kullum shine sufanci ba bid'a ba ne ba, an gane? Sannan kuma ila yau yana da kyau su dinga komawa cikin littattafai, an fahimta ko? Yauwa, ba duk bid'a ce ta bata ba, wannan mun sha faɗa. Akwai wata bid'a da dama za ga ta shirya ce, ba ta bata bace ba. Akwai littafi mai suna Ar-Rasailu Shakhsiyya, wanda littafin nan Muhammad dan Abdul Wahhab ne ya yi shi, ma'ana dukkan rasa'ilolinsa ne aka rubuta a cikin wannan littafi. To a cikin sa juz'i na 2 shafi na 10 ga abin da yake faɗa, ya ce wa amma mazhabuna, in ji wa Muhammad dan Abdul Wahhab, wannan shine shugaban Wahabiyawa, an gane? Kamar kace Shehu Tijjani shugaban Tijjanawa ko? To shi Muhammad dan Abdul Wahhab shine shugaban Wahabiyawa, domin dama sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai aka ɗauki sunan daga sunan nasa, daga sunan mahaifinsa. Yace wa amma mazhabuna, amma matafiyanmu ta mazhaba, fa mazhabul Imam Ahmad ibn Hanbal, mu muna kan matafiyar Ahmad dan Hanbali, Imam Ahlus Sunna.
Yace wala nunkiru alal mazahibul arba'a, amma ba ma inkari kan mazhabobi guda huɗu, mazhabar Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Abu Hanifa, ba ma inkari. Idza lam yukhalif nass alkitabi was sunna, inda bai saba da nassan alqur'ani da sunna ba, wa ijma'ul umma da kuma ijma'in malamai, wa qawlu jumhuriha da kuma faɗin jumhurin malamai. Sai ce wal maqsud bayanu ma nahnu alaihi min ad-din, muna son mu yi bayanin abin da muke kansa na addini, wa annahu ibadatullahi wahdahu la sharika lahu fiha, addini shi ne bautawa Allah shi kadai ba abokin tarayya da shi a cikinta. Sai ce bi khal'i jami'i shirki, mu tuɓe dukkanin shirka, wa mutaba'atir rasul fiha, kuma mu manzon Allah a cikin wannan fiha, bi khal'i jami'il bid'i, za mu tuɓe dukkan wata bid'a. In ji wa? In ji Muhammad Abdul Wahab. Sai ce illa bid'atin laha asalun fi shar'i, sai bid'ar da take da asali a cikin shari'a. Ina yake zalin namu? Ga Muhammad dan Abdul Wahab yana magana. Yace illa bid'atul laha asalun fi shar'i, sai ce ka jam'il mushafi fi kitabin wahidin, kamar tara Qur'ani a cikin littafi guda ɗaya, wanda wannan bai zo zamanin manzon Allah ba. Wa jami'u Umar radiyallahu anhu ashaba ala tarawih jama'a, da kuma yadda Sayyidina Umar ya tara jama'a suna yin tarawihi gaba ɗaya. Wa jami'u Ibn Mas'ud ashaba ala qisasi kullu khamisin, da yadda Abdullahi dan Mas'ud ya tara wato almajiransa akan kissa a kowace Alhamis. To wani ya ce